Masu salon magana na cewa ciwon 'ya mace na 'ya mace ne, to amma sai dai a shafukan sada zumunta ana ganin yadda mata suke fallasa junansu tare da tonawa junansu asiri da zarar sun sami wata 'yar matsala ko kuma saɓani a tsakaninsu. Batun da za mu duba kenan a cikin shirin Gaskiyar Magana tare da ni Fauziya Dauda na wannan makon. Shin me yasa mata suka zaɓi shafukan sada zumunta wajen fallasa kawunansu duk da irin ƙarfin tasirin da shafukan sada zumuntan suke da su? Kuma shin ya ya kamata amfani da waɗannan kafofi musamman ma a ƙasashenmu na Hausa? A cikin shirin na wannan lokacin za mu tattauna tare da Muhammad Khalifa, wanda matashi ne a tarayyar Najeriya da ke amfani da kafafen sada zumunta. Za mu iya cewa ya shahara a waɗannan kafofin. Kazalika muna tare da Malama Khadija Sa'ad, shugabar ƙungiyar Babbar Mace, masaniya kuma ƙwararriya akan fannin zamantakewa. Malamai, barkanku da kasancewa da mu a cikin shirin.
Barkanmu dai.
To, da farko zan fara da Muhammad Khalifa. Shin ya ya kamata kake ganin mutane su yi mu'amala da kafofin sada zumunta, wato social media?
To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ƴan uwa. Da farko dai a irin wannan yanayi kowa ya san halin da muke ciki a ƙasar Najeriya. Dole sai mun jajanta wa al'umma kan hali da ake ciki na matsin rayuwa, kuma muna addu'a Ubangiji Allah zai fidda mu cikin wannan yanayi. Sannan kuma muna ƙara kira ga gwamnatin Najeriya da Allah su gaggauta kawo mana sauƙin wannan abu, Allah subhanahu wa ta'ala ya sassauta mana. Wannan maudu'i yana da matuƙar muhimmanci duba da irin lokacin da muke ciki yanzu, yadda ake amfani da social media. Babban abin da ya kamata mu ƙara kiyaye, kamar kwanaki ina ga less than a month, wata ɗaya da ya wuce, na yi wasu series, wasu videos da nake magana akan wannan matsala. Na farko ya kamata mu sani cewa duk abin da za ka faɗa, Allah subhanahu wa ta'ala yana ganin ka. Na ɗaya kenan, saboda yawanci mu mutanen Najeriya ma'abota addinai ne, ko addinin Musulunci ko da ko addinin Kiristanci ne, mu sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana kallon mu. So duk abin da za ka faɗa fa ka sani cewa za a rubuta. Na ɗaya kenan. Na biyu, ka sani cewa shi intanet da muke gani ko social media, duk abin da ka wallafa yana nan har abada, yana nan wasu suna da shi. So dole ka kiyaye mutuncinka, dole ka san kai wane ne, sannan kuma kar kuma mu manta, a matsayina na lauya ma zan ƙara, ka sani cewa akwai kuma dokoki wa inda su suke regulating mai zaka ce kuma ya kamata ka ce. So na farko ka tabbatar da duk abin da zaka faɗa tsaftatacce ne, na farko kenan. Na biyu, ka duba ka gani menene fa'idan abin da zaka faɗa. Yau idan ka ɗauki wayanka ko kika ɗauki wayarki kina so ki yi tweeting ko kina so ki yi posting, ki yi tunani, ka yi tunani menene amfanin wannan post ɗin? In na yi posting wannan abu ko in na faɗi wannan kalman, mai zai haifar? Dole mu tsaya mu nazari. Na biyu, batun fa'ida, menene fa'idan shi? Na uku, wani irin image, ta yaya za a kalle ni idan na yi wannan maganan ko na yi wannan furucin? So duka wannan abubuwa ne da ya kamata. Sannan kuma a dokance yin maganan nan ko wannan abun da na faɗa, menene makoman shi? Shin idan na yi wannan maganan a doka na yi daidai ko ban yi daidai ba? So wa'innan kaɗan kenan daga ciki, amma me abubuwa ne da yawa. Kuma mu sani abin da ke faruwa a social media wato extension ɗin yadda muke rayuwa ne. Duk yadda kake so ka yi rayuwa da mutum gani ga ka ko gani ga ki, cikin mutunci, cikin salama, cikin jin tausayi, cikin jin kai, haka ya kamata idan za ka yi ta'ammali da social media, haka ya kamata ka yi. So mu kiyaye, kar mu yi tunanin dan muna social media wani dama ne wanda za ka ci mutuncin mutum ko za ka tozarta mutum ko za ka fito ka tona mutum asiri. So duka wa'innan abubuwan da ya kamata, hanyoyin da ya kamata mu bi kenan.
To idan na fahimce ka kenan, kafafen sada zumunta kamar wani kundi ne na ajiye shafukan rayuwar mutum.
Na'am. Sosai kuwa, sosai. Kuma duk abin da aka wallafa yana nan har abada.
To, Malama Khadija, za mu zo gare ki. Mun ga yadda mata za su fito suna wato sa'insa a kafafen sada zumunta da kuma wanda zai kai su ga tona wa junansu tonan silili ko kuma yi ma juna ƙazafi. Ya kike kallon wannan al'amarin?
To, da farko dai masu kallon mu, barka da kasancewa a cikin wannan shiri, barkanmu da wannan lokaci. Idan aka yi maganan abin da ya shafi ƙawance ko a ce abokantaka, misali idan maza ne, ko kuma yanzu da zamani ya zo ana abota Tsakanin maza da mata da sauransu. To da farko dai yana da mahimmanci mutum ya fara gane waye zai ɗauka a matsayin aboki. Saboda aboki kala-kala ne. Akwai wanda kawai kun san juna ne kuke hulɗa, iyakacin abin da ya haɗa ku a iya nan aka tsaya. Misali, akwai abokai na wurin aiki, abokai ne, akwai ƙawaye na wurin aiki, ƙawaye ne. Akwai na karatu, na makaranta. Makaranta ya haɗa ku, sun san sunanki, sun san ina ne anguwanku, sun san ke 'yar asalin wace gari ne, sun san mahaifinki na da rai ko ya rasu, mahaifiyarki tana nan, sun san kina da ƙanne biyar ko yayyi. Irin wannan wanda ba komai ba ne in mutum ya sani game da kai, kuma a rayuwa matuƙar kana rayuwa tare da mutane dole za a san wannan. To amma inda ake samun matsala shi ne akwai mutanen da ba su iya soyayya ba. Yes, ba su iya soyayya ba. Wani idan ya sa mutum a ran shi yana so, ko musamman kamar mata, na ga wance tana burge ni ɗabi'unta ko dai ra'ayinmu ya zo ɗaya. To idan wannan soyayyar na ƙawance ya shiga, to fa sai ta manta cewa wance fa a duniya ne muka, ba iyayenmu ɗaya ba, ba garinmu ɗaya ba. Mun fahimtar juna ne da kusanci kila na aji ko hostel ɗinmu ɗaya, misali idan 'yan makaranta ne, ko kuma ma'aikatan mu ɗaya, kila tebul ɗinmu ma ɗaya a ofis. So kullum muna tare, kullum muna tare, har za ka ji cewa ka yi shaƙuwan da za ka iya sanar da wannan da ke kusa da kai wani abu da ya shafe ka. To da yawa kamar yadda aka sani, mu al'ummarmu musamman ɓangaren arewa, ina iya cewa ma a ɓangaren arewa Hausawa sun fi wannan sakin jiki da duk wanda ka zauna da shi. Yana da wahala su yi wata 6 a ce kullum sai ka haɗu da mutum, idan ka tambayi wancan me zai iya faɗa maka game da wannan, zai iya baka cikakken labari game da shi. Ina iya ba da ƙaramin misali a matsayina na mai ba da shawarwari kuma mai nazari. So da dama nakan fita kawai ba wai don zan je wani guri ba, in shiga mota irin in ji ya mutane suke rayuwa. Akwai ran da na shiga bus daga Kawo a Kaduna zuwa kasuwan bacci. Daga Kawon nan kafin mu isa kasuwan bacci zan iya ba da littafi game da wata da na ji tana ba wata labarin kanta, domin kusan babu abin da bata faɗa ba game da ita. Kun ga na farko ni na shiga ne kawai na ji, ba ma kuma ni ake ba ma labari ba, amma har na fahimci abubuwa da yawa game da ita. To a kwatanta da kamar misali idan ƙawarta ce. To samun wannan bayanan a wurin ƙawaye shi yake ba da dama idan aka samu saɓani, saboda su kuma mutanenmu suna da matsala na rashin sanin muhimmancin wato amana, kamar yadda shi Malam Khalifa ya yi magana. Sai mutum ya ga cewa tunda ka ɓata min rai ni ma bari in ɓata ka gaba. Sai a manta cewa bayan an samu saɓani ba za a iya shiryawa. Wannan saɓanin zai iya wuce.
To Khadija, ban tari numfashinki ba, ban tari numfashinki ba. Shin wani mizani ne ya kamata mutum ya bi ya auna wajen mayar da mutum amininsa?
Akwai, kuma yana da sauƙi. Lokacin da ka haɗu da mutum, yana da kyau kafin ma ka yadda ka bashi goron gayyata ya shigo cikin rayuwanka a matsayin aboki, ko da ya burge ka, kai ta nazarin shi daga nesa. Misali a ce 'yan makaranta, ka shiga makaranta kun je registration na shine step na farko, a nan ake haɗa ƙawance. Da ka fahimci mutum sai ka ta bin shi da kallo. Bayanai na sirri wanda ya shafe ka ba dole ba ne, kamar wancan da na faɗa a baya, suna na kaza, ni 'yar gari kaza, wannan common abu ne da kowa zai iya sani, za ka iya faɗa. Amma in aka zo ana tattaunawa sai ki riƙa kallon ya wance take mu'amala da wasu da ta san su tuntuni kafin ni. Shin mutane nawa ta bani labarin su? Saboda daga nan shine mizanin farko. Idan kika haɗu da ƙawa ko ka haɗu da aboki wanda ba ku wani daɗe da haɗuwa ba, kawai babu dalili sai ya ce kun ga wancan ai kaza kaza kaza, ai kin ga wance ai kaza kaza. To ya kamata idan kana da hankali ka gane cewa shi ma idan ya bar nan tabbas zai ba wa'incan labari cewa kai ma ga wasu abubuwa game da kai. Wannan shine mafi sauƙi da mutum zai iya ganewa.
To Malam Khalifa, idan na dawo gare ka, shin ya kake kallon cin zarafi da cin mutuncin juna da lafizai da ba su dace ba da ke ko kuma ake musayarsu a kafafen sada zumunta lokaci zuwa lokaci?
To gaskiya abin takaici ne, kuma yana ɗaya daga cikin abin da for a very long time muna Allah wadai da shi. Kuma ba so ɗaya ba so biyu ba, ni da sauran 'yan uwa muna ta kira akan wannan abu. Na farko, cin mutuncin mutane abu ne wadda ya saba da addini, Ya saɓa da al'ada, ya saɓa da ɗabi'u na gari, sannan kuma ya saɓa da doka. Duka abin da nake faɗa, kaman a series ɗin da na yi, na ɗauko bayanin ne ta mahanga daban-daban. Na farko, na ɗauko ta mahangan addini. Na ce in kai ma'abocin addini ne, to ka sani cewa cin zarafin mutum, cin mutuncin mutum ko tona wa mutum asiri ya saɓa da addini. Na ce idan kuma morality ake duba, tunda dama ana duba law sannan ana duba morality, a cikin ɗabi'a wadda ya dace, wannan ya saɓa, ba daidai ba ne. To sannan na ƙarshe shine na ce to mu sani in wannan duk abun an bi bai yiwu ba, an yi wa'azi, an yi kira, yanzu hatta wannan show ɗin da ake yi, wannan muhawara da muke yi yanzu, tattaunawa da muke yi, ɗaya daga cikin hanya ne na wayar da kan al'umma cewa me yin ta'ammuli da social media akwai yadda ya dace, cin mutuncin mutane bai dace ba. To idan mutane ba su ji irin wannan ba, aka yi musu wa'azi ba su ji ba, to mu sani nan kuma doka zai shigo. So gaskiya abun takaici ne, kuma abu ne wadda muke kira da babban murya cewa fa mu sani dan kana da waya ko kina da waya ko kana da laptop ko kana duk wani abu da kake amfani da shi, ba shi ba ne yake baka dama ka fito ka ci mutuncin mutane ko ka aibata su ko ka tona musu asiri. Wannan ba daidai ba ne, abu ne wanda kuma dukkaninmu, duk wani mai hankali ya kamata ya ba da gudunmawa na tabbatar da cewa an daina wannan abun. Saboda in kai ba a yi maka ba yau, to gobe kai din ma zai shafe ka. So wannan abu ne wanda ya kamata a tsaya tsayin daka wajen ganin an daƙule shi, an tsayar da shi.
To Khalifa, kasancewar ka yi batu akan ma'auni ko kuma mizani na hankali da kuma doka, shin wasu irin wallafe-wallafe wato post ya kamata mutum ya riƙa yi a shafukan sada zumunta?
Yawwa, so na farko mu sani duk abin da za ka wallafa ya zamana cewa gaskiya ne. Na farko kenan. Na biyu, ya zamana cewa abu ne mai ma'ana, abu ne mai fa'ida. Wai shin mai yasa kake wannan abin? Kamar da na faɗa da nake matashiya na, ba kawai mu musamman dai ma'abota addini, ba a yadda ka yi magana kawai ba, ka tabbatar ka rairaye, ka tankaɗe wannan abin da zan faɗa yana da amfani. Za a kawai mun ɗauki waya wai kawai sai kawai mutum ya dinga posting. A'a, wai menene amfanin post ɗin nan? Muna gani wajaje da dama a Instagram, a Twitter, a TikTok. Saboda of course kamar yanzu misali, yanzu abun ma ya lalace a Twitter saboda ko yanzu X, saboda akwai kuɗi da ake biya, rashin darajan ya yi yawa. So kafin ka ce komai ka auna ka gani wannan abun ya dace, wannan abun gaskiya ne, akwai cin mutunci a ciki. Saboda abin da doka ya ce, musamman ko a dokar Najeriya, dukkanin abin da za ka wallafa ya zama na cewa me, musamman in ya shafi shaksiya, ya shafi mutum, to ya zama na cewa gaskiya ne. Saboda yanzu muna gani a lot of abubuwa da ake posting fake news, wato news wadda ko labarai wadda na ƙarya ko labarai na cin mutunci, wadda shi ma na san ban sani ba ko yana ɗaya daga cikin abin da za mu tattauna yau, amma me shi ma wani abu ne wadda za mu ja hankalin al'umma a kai. Cewa fa me, ko da abin da ya faru tsakanin kai da mutum gaskiya ne, to idan wannan abin zai sa a ci mutuncin mutum ko zai zub da kimar mutum, to mu sani a dokan Najeriya babban laifi ne wanda zai iya kai ka kurkuku. So mutane mu tara hankalinmu guda, mu san abin da ke mana ciwo, kar ka yadda. Kuma dan Allah musamman kuma ina so in kira a wannan lokaci, muna da wa'inda suke da shafuka wanda ake cewa blog, wadda mu ma arewa abin nan ya addabe mu. Bloggers ne wa'inda su suke ƙara tunzura mutane a kawo gulman mutane, a tona musu asiri. Ta hanyar nan ne suke samun kuɗinsu, ta nan suke generating traffic, a dinga gulman mutane ana cin mutuncinsu. So dole ne sai mun tashi tsaye mu tabbatar da duk waɗanda suke irin wannan abin an tsaye da su komin girman su, saboda ba su da amfani a wajenmu inda za su ci gaba da cin mutuncin mutane, in za su sa matasan mu zama cewa suna zubar da kimansu da tarbiyyarsu. So su ma wannan abu ne wanda za mu tsaya na.
To Khalifa, To za mu dawo gare ka an jima kaɗan akan wannan batu. Zan koma ga Malama Khadija a yanzu. Shin Malama Khadija, me yasa kike ganin mata sun fi saka kansu ko kuma a ɓangaren mata ne aka fi samun wannan matsala ta tonawa kai asiri da kuma fallasa a kafafen sada zumunta?
To, a dalili biyu zuwa uku. Na farko, a su mata Allah ya yi su wasu irin halitta ne wanda idan suka so abu sukan mai so na gaskiya, ko kuma abin da Bahaushe kan cewa so na mutuwa. Wato ma'ana in suka ƙaunaci abu za su iya ma ba da ransu akan abun ko da menene, matuƙar suna ƙaunar wannan abun a cikin zuciyarsu.
To abin da yake sawa suke samun irin waɗannan matsaloli, kamar yanzu misali a ce mace ko misali a ce budurwa ta daɗe kila ba ta yi aure ba. To ta samu ƙawaye a hankali, duka wa'inda suke ƙawayenta ne, ko in ce wa'inda suka tashi tare, misali ne a ce su biyar kila suka tashi ko kuma su 10. To sai a ce yau wancan ta aure, misali wancan ta aure, wancan, duk dai sun ƙare, sai a ce kila guda huɗu suka rage ko biyar har da ita wannan a ciki. To kun ga za su ƙara zama kamar team, tunda yanzu wa'incan su sun yi nisa, su yanzu wa'innan kullum suna tare. To ta iya yiwuwa a ce sun ɗauki shekaru mai tsawo ba su yi aure ba, misali suna wannan ƙawancen. To sun riga sun sa ma zuciyansu sun zama ɗaya. Daga lokacin da aka ce guda ɗaya a ciki, Allah kuma ya taimake ta ita ma ta tafi gidan aure. Kun ga idan akwai ƙawance na gaskiya, misali a common sense, ai kamata ya su taya ta murna, tunda dama su ma biyar ɗin da suka rage ai duka fatan su kenan. To amma a yanayin halitta na mata sai su ji wani kishi, irin ya za a yi mu tare da wancan muke, irin all of a sudden kawai ita ma ta zo ta tafi. To wannan ma an yi in a positive way ne misali. To idan muka haɗa misali a ce kamar yanzu group ne na mata waɗanda suke yawo, misali suna harkokinsu dai kawai na rayuwa da sauransu, sai wata ɗaya daga ciki Allah ya ganar da ita, misali ta daina ko ta samu wani ɗaukaka. To abin da za su fara faɗa, ya irin kamar ya aka yi ita a cikinsu yanzu ta zama daban, so kuma ta ba su. So idan suka buƙaci wani abu a wurinta, misali a ce wani matsayi ta samu na ci gaba na ɗaukaka, an bata wani muƙami misali, ko kuma ta samu darajar aure, sai su ga ta tafi ta ba su, yanzu su suna nan a yanda suke bayan duk wani cin mushen su tare suke yi, so dan me za ta ba su? Idan ke ko suka buƙaci wani abu, ko kamar yanzu misali a ce da sukan je gidan juna a yi hira a ɓata lokaci, kila ma har a kwana, tun da girman su ya kai, kila ba wai suna zama da iyayensu ba ne da sauransu. To yanzu kun ga saboda sanadin aure ko saboda wannan girma na mukami, irin wannan abin da aka yi a da ai ba zai kasance a iya yi yanzu ba. To a irin tunani da zuciya na mata sai su ga cewa to ai yanzu tana so ta nuna ta fi su kenan bayan da duka tare ake. To wasu irin wannan abun shine yake kawo wannan attraction din na to me da me ma muka sani game da ita, sai a hau social media, saboda dama ita ma tana da page, tana da shi, an santa. So duk abin da aka faɗa yanzu nan kafin ka ce me haka ya tafi yayi nisa, kowa ya riga ya sani. So irin waɗannan abubuwan su ne yake sa mata yawanci, ba wai in kika duba abin ba wai tsakaninta da ita ba ne suka yi wai faɗa akan wani abu, yawanci irin waɗannan ƙananan abun su ta samu ɗaukaka yanzu ba ta kula su. To ina ta ga lokaci, an ba ta aiki na mutane, dole ta je ta fuskanci al'umma, misali in aiki ne, in aure ne tana da miji ya ce ki kaza, yau ba za ki fita ba, gobe kaza, dole ta kiyaye tunda ana ta so a yi yanzu an samu an yi. So su kuma sai su ga yanzu su aka bar su kenan, sun taso tare aka yi gwagwarmaya tare aka yi, amma yanzu ita ma wance ta samu nasara ta ba su, to me za su yi su rama? To bari su lalata, ai idan suka lalata auren ai dole za ta dawo su ci gaba da abu. Domin yawanci duk faɗan da ake yi ba wai na wani abu ba ne, na ta dawo ne su ci gaba a inda ake, ba wai tunanin su wai na su ma ya za a yi su bar wannan mataki ba ne.
To Malama Khadija, za a iya cewa ina aminci, ina yarda, ina kuma ƙawance a tsakanin waɗannan mata kenan? Ana rasa wannan kenan a wannan zamani, ba kaman da da ake ganin cewa akan zama aminan juna har a zama kaman 'yan uwa da suka fito daga ciki ɗaya ba. Shin kenan an gamsu da cewa mata suna da ƙaramin ƙwaƙwalwa?
Eh to, Malama Fauziya, ba zan iya cewa mata suna da ƙaramin ƙwaƙwalwa ba, ina iya cewa dai akwai a ciki waɗanda suke da gajeren tunani. Saboda ƙwaƙwalwa kin ga wani abu ne daban, amma tunani ne wasu da yawa ba su da shi mafi yawanci gaskiya. Tunanin su irin yanzu yanzu ne, ba sa tunanin abin da zai je ya zo su yi ɗaiɗai daga cikinsu. Abin da yake faruwa shine da aminci ake yi kamar yadda na fara faɗa. Ita mace fa idan tana son abu so take mai na mutuwa. To ko da a ƙawancen haka ake yi. Idan aka samu ƙawa da ƙawa, za ki ga har 'ya'yansu sun girma, wani za ki ji ɗaya yana cewa wance fa ni na ɗauka 'yar uwan mamata ne, ashe ƙawarta ce. Saboda yanda amincin yake kuma an nuna mai, kuma wata za ki ga ba ma wai a status ɗinsu ɗaya ba, kila ɗaya ta yi ilimi, har tana ma kila aiki, ita wancan bata ma yi karatu sosai ba, amma tun da wannan ƙawancen saboda Allah aka ƙulla har su girma su tsufa akwai. To amma mafi yawancin ƙawancen da ake samu yanzu, abin da yasa ake samun matsala shine ba irin na da. Ƙawancen da tun daga yaranta ake tashi, kamar yadda zaka ji misali zaki ji maza suna cewa abokanmu ne tun da aka mana kaciya. To su mata tun da su ba a wannan, za a ce tun muna yara, tun muna yawo ba wando muke ƙawaye. To amma yanzu ƙawancen da mata suke shine na makaranta ne, mafi yawanci ma na jami'a ne. Da wuya ki ga mace da ta girma, misali a ce ta kai shekara 35 zuwa 40, ta ce miki tana tare da wata ƙawarta wanda suka yi primary ko wanda suka yi nursery suke ƙawance, har yanzu su ƙawaye ne. Abin da yake sa ake samun wa'innan canje-canjen, daga lokacin da mace za ta gama primary misali za ta je secondary, an canza mata ma makaranta. Saboda haka wasu za ta haɗu da su daban. Daga sanda ta gama secondary ta tafi university, ba lallai wa'innan su ba ne. Saboda haka duk ƙawayen na sama-sama ne wanda ba su yi wani shekarun da suka wuce. Yawanci ko a ƙawar jami'a shekara 4 kuke yi, da girmanta kika same ta, da haƙoranta a bakinta. Saboda haka ba a wani cikakken abu da zaki faɗa game da ita. To saboda wannan zuciyan da mata su suke da shi na idan suna son abu suna so, sai su manta cewa wannan fa ba wai tun tun asali na san ta ba ne, na san tarbiyyanta, ta san ni na irin wannan, ko da ma ta yi wani abu da bai dace ba, iyayenmu za su kira, za kuma a ja mata kunne. To sai a manta cewa ba iyayen ba ne suka haɗa abokantaka, su 'ya'yan ne suka haɗa kansu, wala'ala a makaranta ko secondary ɗin ko kuma university ko kuma wurin aiki, sannan iyaye daga baya suka shigo ciki. Saboda haka iyaye ba su da say sosai akan wannan abuta. To sai ya zama daga lokacin da aka fara samun wannan bambance-bambancen, yanzu misali a ce ma'aikata ne duka an ɗauke mu aiki muna level 8 ko level 9, za ki ga an kulle ana aminci. Daga lokacin da aka je maybe za a shiga level 10, za a yi jarabawa, sai wasu su ci exam, wasu sai su faɗi, sai wasu a ƙara musu girma, wasu sai a bari. To daga nan wasu za ki fara ganin abotan ya fara sanyi, kawai zuciya zai fara faɗa cewa a to muna tare, ya za a yi wane ya fi ni. So kin ga iya abotan an yi ne dama da niyyar mu ci gaba da tafiya kai da kai, shine amincin yake. Idan har wani zai fi wani, to kishi zai shigo ciki. Sai kuma a manta cewa to ai mu abokai ne, idan ma wani ya ci gaba ai kamar ni na ci gaba. To saboda babu wannan ƙaunan na Allah a cikin zuciya, sai mutum ya ji kishi ya zo zuciya. To inda ya zama matsalan ya fi yawa a gurin mata saboda wannan gajeren tunanin da suke yi. Ko da a ce yanzu misali za a samu group ɗin mata, kamar yadda na faɗa, a ce misali su biyar, kila a ce an ɗauke su aiki, wasu sun samu promotion, wasu ba su samu ba.
To ma Eh, ina jin ki.
To idan kika kalla setup ɗin abokan, wa'inda suka samu promotion in su biyu ne, za ki ga ukun sun dawo sun fi zama ƙawaye sosai, wanda su ba su kai wancan ba. Su kuma wa'incan biyun su ma sai su haɗa kai, sai ya zama su kuma sosai saboda level ɗin su ɗaya.
To Malama Khadija, idan alal misali aka samu irin wannan baraka tsakanin ƙawaye ko wasu da suka taɓa mu'amala ta kasuwanci ko na wani abu har ɗan wani amintaka ya shiga tsakaninsu, sai saɓani ya zo a yi ta fallasa wa juna asiri da aka ɗan sani, ko da kuwa takaitaccen wani sirri ne dangane da rayuwar mutum. Shin a ganin ki me yasa kike ganin hakan yake saurin karaɗe kafafen sada zumunta?
Eh to ai bayi da wahala amsa, saboda su ma sauran suna cikin shafukan sada zumunta na waɗanda me ake ce mishi wannan kafafen. Yanzu misali wacce bata da shafi ko bata buɗe ba, ko kuma abin da take na aikin rayuwarta ta ga bai da mahimmanci ya zama tana da wani shafi. Ta ina zai dame ta? Idan an ɗauki sunanta an zage ta sau 100 ko duk an faɗa wa ma ya san wace ce ita, ai ba zai yi tasiri. Dama su ma waɗanda suke yin wannan, ai su dama ƙoƙari suke yi su ga ta inda za su lalata rayuwar ita wancan da yanzu suka samu saɓani. So duk hanyar da za su bi, za su yi ƙoƙari su ga sun bi wannan hanyar domin su lalata. To ɗaya daga cikin hanyoyin shine ai mun san tana da wa'inda suke santa, tana da masoya a shafuka. To bari mu je mu faɗa asirinta da duniya da bata sani ba, wanda yanzu idan aka ji a shafuka za a gane ashe wance bata da wani daraja, bata da wani kima. Kuma wasu ba wai ita kaɗai ba, amma cikin ɓatawan wata dan a tabbatar da gaskiya abu da ta faɗa, in akwai wani abu ma da suka taɓa yi tare da ita, ita ma za ta iya sawa har da sunanta bata damu ba. Inda za ki fahimci gajeren tunanin na mata kenan. Ita kawai damuwarta a lokacin ranta ya ɓaci, tana so ta huce. Saboda haka duk wani abu da ta yi tunani idan ta yi amfani da shi mutuncin wancan zai zube, za ta yi. So shi yasa ni a ɓangare na da nake ba da shawarwari, nakan faɗa cewa akwai mutane da yawa da ba sa buƙatar shafukan sada zumunta. Ya danganta da me kake yi a rayuwanka. Yanzu misali wanda kawai aiki yake zuwa, ko in ce aiki kawai take zuwa misali na ofis, menene take buƙatan shafi? Ta riƙa sa hotuna ta mutane suna cewa kin yi kyau, ko wannan hoton a wuri kaza aka ɗauka, bai da fa'ida. Saboda duk wani abu idan ka duba menene zai je ya dawo, idan kuka samu saɓani da wata ko wani yana so ya ci ma mutunci, wannan shafin zai je ya ɗauko hotonka da bayananka da sunanka da misali ya faɗa kaza kaza akan wani, ko wani bai yadda ba wani zai yadda. Kuma ba zai taɓa gogewa ba. Wani yana nan daga nan ya riƙe, shi ma zai faɗa ma wasu. To amma idan baka ciki ka huta. Amma idan kana da dalilin yi, misali aikin da kake yi wanda ya shafi jarida ne, ko kana da wani kamfani da kuke yin abubuwa na saidawa, ko kana wani sana'a, kun ga wannan duka yana ciki misali. Amma kawai shafi na labarin duniya wanda kawai zaka ɗauko abu ka faɗa a ga ƙawayenka a ga waye, kuma dole za a ƙara yadda, saboda in dai har ita wannan ƙawan tana da shafi, in an shiga za a ga hotunanta da su wa'innan ƙawayen da za su faɗi maganganu game da ita. Saboda haka duniya ta tabbatar da suna tare. Kuma dama an ce wai idan ana so a san waye kai, me aka ce? A je a nemo su waye abokanka. Daga lokacin da aka san waye ƙawayenki, an san abin da suke yi, ko kina yi ko ba kya yi, ke ma kina yi. So ina amfani ma da wannan dama ina ba mu mutane shawara. Akwai waɗanda ba sa buƙatan wani shafukan sada zumunta wanda ba dole ba ne su yi, ya kamata su haƙura su bari. Wanda suke da buƙata, dama ko wani abu an yi shi ne domin wani amfani da wani abu da kake so ka cimma, sai ka yi amfani da shi kai.
To muna godiya Malama Khadija. Zan koma ga wato Khalifa. A matsayinka na lauya, kuma a baya ka yi magana akan yanayin yadda wato masu shafukan sada zumunta da suke wallafa labarai, wato vloggers kenan, suke ƙara rura wutar rikici idan an samu irin wannan matsala tsakanin aminan juna. Shin akwai wani tanadi da ko kuma dokoki da aka tanada domin tafi da irin waɗannan shafuka na vlogs?
Tabbas akwai, amma da Allah ina ɗan buƙata in ɗan yi ƙarin haske ko in ce ƙarin bayani game da abin da ɗayan malaman ta faɗa. Allah ya saka mata da alkhairi, ta yi bayanai sosai. Ƙari ciki shine musamman maudu'in da muke tattauna yana da of course muna magana akan social media. Yawanci ƙawancen da ake yi yanzu ko abota yawanci a social media ne. Mutum ne wadda ka haɗu da shi a social media, baka san shi ba, baka taɓa ganin shi ba. So ya kamata mu tara hankalinmu a waje guda. The fact that ka ga mutum a social media yana abu ba shi yake nuna cewa wannan abin da yake nunawa haƙiƙaninsa ba ne. Dan ni yanzu Uncle K ina posting misali, ana mun tunanin ni mutumin kirki ne, ba shi yake nuna cewa ni mutumin kirki ba ne. Kuma dan ka yi interacting da ni ko ka yi magana da ni ko kai abokina ne a social media, ba shi yake nuna cewa kai abokina ba ne. So dole mu kiyaye wannan. Sannan a ƙarin bayani cikin abin ta yi magana a kai shine, da yawa ƙawancen da ake yi yanzu ƙawance ne na titi, na bariki da na kwalta. Dole shi ma a zauna a tara a gane. Da yawa mutane yanzu following trends kawai ake yi. Ai wani ta san wance da wance da wance, kuma ita ma ai babba ce, ai su ne 'yan Abuja, ai su ne kaza. To ni ma in na shiga wannan clique ɗin, to ni ma za a ji da ni. Ba ƙawance ba ne na Allah da Annabi. Mu gane. Shi yasa yawanci idan aka ga abubuwan da ke faruwa da yayi kama da na tasha ko yayi kama da na titi ko yayi kama da na kwalta, in ka zauna ka tara hankali za a ga tun farko fa dama babu Allah da Annabi a ciki, dama duk kwalta ne. So dole ne mu kiyaye, dole ne mu ilmantu. Akwai ɗabi'u, akwai siffofi na mutanen kirki. Ba kuma ka gane mutumin kirki sai ka yi hulɗa da shi, kuma sai ka tara hankalinka waje guda. So wannan ɗan ƙarin bayani kenan. Dangane da batun dokoki, mu sani a dokar Najeriya a 1999 Constitution akwai offense ɗin da yake magana akan defamation. Defamation wato offense ne ko laifi ne wanda ya shafi lalata wa mutum suna, ko ka ɓata wa mutum suna, ko ka yi wani abu wanda zai tarnishing image ɗin mutum, musamman in abin ya tabbata cewa kuma ma ƙarya ne. So bloggers ɗinmu da suke abubuwa, dole ne, dole kuma ya kamata al'umma su sani, saboda daga cikin babban matsalar mu mutanen arewa, muna da awan tawakkali, amma tawakkalin da muke ba irin shi Allah yake so ba. Ba zai yiwu a dinga cin mutuncin mutane kuma sai a ce an yafe ba, a'a, dole a ɗauki mataki. Idan har mutum ya ɓata wa mutum suna, yanzu bari mu baku misali, idan yau na fito na ci mutuncin wani, sai na yi posting, mutane 10,000 suka gani, to bai zama lallai 10,000 nan su ga in ma wadda na ce mutuncin an ba da haƙuri ba, wani ba zai gani ba. An ɓata wa mutum suna kenan for life. Idan mutum kasuwanci yake, aka ci mutuncin shi, aka ce shi kaza ne, shi kaza ne, in ƙarya ne ya tabbata, an ɓata kasuwanci shi kenan for life. So dole ne a ɗauki mataki. Shi yasa ko musulunci Aka sa dokoki, dalilin dokoki mutane su gane ba so ake wai mutum kawai shikenan a yi punishing ɗin shi ba, a mai hukunci, a'a, ana so ne ya zama akwai deterrence, wasu kar su yi wannan laifin. Dokar Najeriya za ka iya zuwa kurkuku shekara 2 idan har kai publishing abu ƙarya kuma aka tabbatar da cewa ƙarya ne. So mutane su zama very careful. Bloggers ɗinmu da ya kamata kowannen mu, ni ina advocating wannan, duk wani blogger da aikin shi gulma ne ko aikin ta gulma ne, to gabaki ɗaya a tan yadda za a hana su wannan aikin. Kuma kar mu ce wai a'a ai suna da yanci kawai, a'a, suna da responsibility wa public, wa al'umma, su tabbatar da cewa sun yi shaping yadda mutane za su yi tunani. Da dama wanda suke amfani da social media.
To Khalifa, ban tari numfashinka ba. Ka yi magana akan batun defamation of character, wato cin mutuncin mutum da zai taɓa mishi martabarsa a idon duniya.
Na character, eh, mutum, eh.
To an sha ganin irin waɗannan abubuwan ba su ɗaya ba, ba su biyu ba, ba su uku ba a kafafen sada zumunta. Shin duk da Najeriya ta samar da dokoki dangane da wannan abu, kana ganin cewa ba a ɗaukan mataki ne shi yasa kullum wannan lamari ke maimaita kansa?
Tabbas ai rashin ɗaukan mataki ne kamar yadda na faɗa. Kun san mu mutanen arewa mutane ne wa'inda ba masu son tashin hankali ba ne sosai, sannan kuma muna da haƙuri sosai. Da ka ɗan taso ɗaya biyu akwai wanda kake ɗan jin nauyin su sai a ce ka yi haƙuri. To shi yasa nake magana nake cewa of course kowa yana iya yi laifi, amma idan laifi aka ci gaba da maimaita shi to ya tashi daga laifi ya koma ganganci. To ganganci ake yi sosai, shi yasa ya kamata idan wa'innan mutanen da aka sani an musu na Allah da Annabi an ce ku bari ba su bari ba, to a kai su kotu. Tabbas ni na san cases da yawa wadda muka bi wadda an yi kai mutane an yi convicting ɗinsu ma.
Wani mataki
So wannan abu ne a ɗauki mataki, mutanen arewa su sani a bar mutane suna fitowa suna faɗin abin da suka ga dama suna cin mutuncin mutane. Musamman in har mutanen nan an sani sun yi yau sun yi gobe. To in ba a ɗauki mataki ba to za su ci gaba da yi. So dan Allah duka wa'innan mutanen da suke yi, kuma ina sake faɗa saboda abu ne wanda yana lalatawa mutane tarbiyya. Yara ya zamana cewa ba yanzu musamman halin da muke ciki na talauci, ba mu da lokacin gulma, ba mu da lokacin zagi ko cin mutuncin mutane, lokacin da ya kamata mu fita mu nemi arzikin Ubangiji. Amma a ce gulma, a ce labarin wani ta ce wannan ya ce, haba da Allah. Subhanallahi, ai mu wuce nan. So dan Allah ina kira dukkaninmu mu sa hankalinmu guda. Matsalolin da muke fama da shi arewa yana da yawa, tarbiyyar mu lalacewa yake yi, kullum depression ake shiga saboda irin wannan abin. So me kon a ce kullum a ce ana ta zuwa baya, wa'annan mutanen da suke bata tarbiyya a kai su a gurfanar da su gaban kotu, kotu za ta ɗauki hukunci. Mu zo mu tara kanmu don Allah mu ceci al'umma saboda talaucin nan ya mana yawa.
To Khadija, zan dawo gare ki. A matsayinki ta wadda take sharhi akan al'amuran da suka shafi zamantakewa, shin wasu maganganu ne ya kamata in iya faɗa wa aminiyata ko ƙawata? Duk da yake dai akwai bambanci tsakanin ƙawa da aminiya, sannan wasu maganganu ne ya kamata in bar su a cikin cikina saboda gudun ɓacin rana?
To Fauziya, wannan ai yana da sauƙi, kuma kusan zan ma iya cewa shi yafi komai sauƙi. A mutum ya tambaye kanshi, kowane ɗan adam a yanda Allah ya halicce shi akwai abubuwan da suke tunzura shi, akwai abubuwan da kuma bai dame shi ba. Wannan kuma ya rarrabu ya kuma danganta da wane ne mutum. Akwai wanda shi abin da yake bashi haushi shine a ɗauki maganar da bai faɗa ba a je a ce ya ce, wannan yana bashi haushi fiye da inda baka tunani. Akwai wanda shi kuma in ya san bai ce ba, idan za a faɗa, idan za a hau, in akwai abin da in aka hau gaba ɗaya duniya za ta ji, bai damu ba. To mutum ɗin ne ya kamata ya fara tambayan kanshi da kanshi. Shin wasu abubuwa ne idan na faɗa ma wance idan ta je ta faɗa raina zai ɓaci? Sannan kuma sanda za ka faɗa sai ki sa a ranki cewa ba akwai possibility ba da kika faɗa mata ba za ta riƙe miki amana, za ta faɗa ma wasu. To daga lokacin za ki gane menene zan faɗa mata wanda ni ba damuwa ba ne a wurina. A'a, matsalar harka na ne da ya shafi soyayya, a'a, matsalar rashin fahimta ne tsakanina da iyayena, a'a, matsalar wani spiritual abu ne da ke damuna a jikina, a'a, matsalar menene. Duk dai mai matsalan shi zai fara tambayan kanshi. Shin wani matsala ne da yake gani idan kin faɗa ma ƙawarki kuma ta faɗa ma wani ba zai dame ki ba, ko kuma idan kuka ɓata ta san abun shi ma ba zai dame ki ba? Domin wannan ba ma wai ƙawa kaɗai ba, Hatta a zamantakewa akwai mutanen da idan kana zama da su duk mahimmancinsu a wurinka dole shi ma ba komai ne ake faɗa ba. Ko da iyaye da suka haifa mutum ba za ka faɗi komai da yake damun ka ba wai ka ce ai tunda mahaifiyata ce sai na faɗa mata. Akwai mahaifiyan da ita kuma Allah ya mata dogon baki. Duk abin da kika faɗa mata na damuwanki ita ma sai ta gaya ma ko abokiyar zamanta, kila ke kuma ranki bai so, ko kuma maƙociyarta ko wata aminiyarta, ba zai yi daɗi ba. To irin waɗannan mutanen ko da ma mijinki ne, idan Allah ya mai surutu, misali akwai abin da kika san duk kika faɗa sai ya faɗa. To akwai abin da ba dole ba ne ki faɗa mai wanda bai shafe shi ba ta ɓangaren shari'a. Misali wani al'amari da ya shafi gidanku, iyayenki, wani abu da ake yi na cikin gida, ba dole ba ne ki gaya mai. Saboda ke in kin faɗa mishi ba shi ba ne matsalanki. Matsalanki shine wa'inda zai je ya faɗa musu ranki ba zai so ba. To sai ki shiru da bakinki. Shi ma yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata mutanen mu musamman mutanen arewan su koya wanda ba su da shi, shine wannan kalma guda biyar. Sirri. Ba su da sirri ba wai a wani ba, a karan kansu ma ba su da sirri. Wani jikin shawa yake yi ya je ya faɗa. Malama Fauziya, ina da akwai sista na, ƙawarta ta zo gidanmu lokacin muna yara dukanmu. Sai ni ban san me ita sista na ɗin ta gaya ma ƙawarta ba. Ni dai kawai na shigo ɗaki na tarar da su sai na ji ƙawar tana cewa yanzu dan Allah kina nufin ki ce ko maman mu kan faɗa ma? A'a. Sai na ƙara ji an maimaita, sai na ɗan mai da hankali na, to mamansu me za a faɗa ma mamansu wanda ni daga sista na ɗakin ɗaya ban sani ba, kuma ni ma na san maman bata sani ba. Baiwa Allah na ta ƙara cewa dan Allah yanzu ko mamanmu, sai na sista na ta ce ni dai amana na faɗa miki. Sai ta ce to dan Allah dai ki bari dai ko amana ne in faɗa mamanmu ita ma in ce mata amana. Kin fahimci abin da nake ƙoƙari al'umma su gane?
Amana kan amana kenan.
Ƙaiƙayi ne, amana kan amana. Malama Fauziya, tun ba a faɗa miki amana ba kina ƙoƙarin cewa ke fa idan an faɗa sai kin faɗa ma wani. To yanzu idan kana da hankali irin wannan ka gaya mai abin da ka san zai dame ka. To akwai wanda naturally halittan su ne surutu kamar ƙaiƙayi ne a cikin jikinsu, in ba su faɗa ba ba su ji daɗi, in ba su samu na wani da za su yi ba to insha Allahu nasu ma sai sun ba da labari, ai yau na yi kaza, ai yau na tashi ina jin kaza, ai kaza. Ba su da me ake cewa irin ba su da composure na su riƙe wai abu kawai su sai sun faɗa. To idan ka haɗu da irin waɗannan, shi yasa kamar ɗazu da na faɗa, ka haɗu da sabon mutum da baka san shi ba, kamar yadda malam ya faɗa, kila a titin ne, ka kin ga na titi ya mafi zama worse tunda ba ku yi ba makaranta ka ce kun yi 4 years university, at least kun ɗan fahimci juna. Wani kawai haɗuwa ne, wasu ma yanzu a wayewan yanzu leta za a rubuta, wance kina burge ni, ina son ki da ƙawa. To a irin wannan ƙawan shikenan ke kin samu da kin samu damuwa, ai dan ta ga kin yarda da ita, shine kalmar da muke amfani da shi. Wance ba ta da yadda saboda kin ƙi faɗan wani abu da yake sirrinki. Da wani dalili zaki yarda da mutumin da kwanan nan kika san shi? Yadda a kalma ta Hausa idan aka ce ka yadda da mutum, akwai kuma gaban shi, gaban yadda shine amintaka, wanda ka amince ma. Ai aminci ba lokaci ɗaya ake samu ba. Za ki ga duk wanda ya ce wance aminiya ta ce, musamman kamar iyayenmu, za su iya gaya muku su shekararsu 40 tare. Abin da ya kawo amincin shine tsawon lokacin da aka ɗauka ku samu saɓani, ku shirya, a samu wannan matsalan, wannan ya zo, amma shi mutumin nan ya nuna maka ƙauna na gaskiya, bai taɓa kware ma baya ba, bai taɓa ka, to shine sai ka iya miƙewa ka ce amini.
To Khadija, ban tari numfashinki ba.
Amma wanda zaki ga 'yan matan yanzu suna kuskure.
Eh, ban tari numfashinki ba. Alal ga misali idan aka samu irin wannan matsala ta tonawa kai wato sirri tsakanin ƙawaye ko abokanai, shin wani mataki ya kamata mutum ya ɗauka?
To daga lokacin da aka yi na in an riga an yi na mataki na farko, zaka kira wanda ya yi maka wannan abu, ka yi magana da shi, ka yi wanda ya kamata, ko da faɗa kuke yi. Yanzu wance ni na yarda da ke, misali na faɗa miki sirri na, ke kuma saboda mun samu wani saɓani wanda bai shafi wannan ba, kika ga ke ya fi miki daɗi ki ɗauki wannan ke ki je ki tozarta ki faɗa. Yanzu wani riba kika samu misali? Kuma ni ƙawarki ce, in kin faɗa duk wanda ya ji ma zai ɗauka da ni da ke duka abu ɗaya muka yi. Sannan kuma in mutum ya ga zai iya yafewa, kamar yadda yawanci mutanen mu ake cewa ka bar ma Allah, shikenan sai ka bar ma Allah. In kuma ka ga ba za ka bar ma Allah ba, suka yi Allah ya isa. Ko kuma ka je ka kai ƙara, saboda kana da haƙƙin da za ka iya kai ƙara a wurin hukuma, saboda wani abu ne wanda ya shafi personal rayuwanku, ga su malam nan su ne lauyoyi, sun san me ya kamata a yi. So mutum zai iya yafewa, mutum kuma zai iya cewa a ɗaukan mishi mataki. Kuma wanda ɗaukan matakin ni ma ina goyon bayan shi, yana da kyau, saboda akwai wa'inda idan ba wai sun ga ana ɗaukan matakin ba ne za su ci gaba da yi, ba za su daina ba, kuma in suka yi ma wannan za su je kuma su yi ma wani a gaba.
Haka. To, Khalifa, za mu dawo gare ka. Shin idan aka samu irin wannan matsala, wani irin mataki kake ganin sauran masu amfani da shafukan sada zumunta za su ɗauka wajen sasanta irin waɗannan rikice-rikice?
So da farko gaskiya, babban abin da ya sa idan har aka yi samu saɓani ko aka tona wani asiri abin yake samun traction, wato yake, ban san ya zan faɗa da Hausa ba, yake a yayata shi, saboda yadda mutane ne suke engaging, suke damuwa da wannan abun. Wato mu gane fa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, mu fa al'umma dukkaninmu jiki guda ɗaya ne, dukkanin abin da ya shafi gaba ɗaya ya shafi gaba ɗaya gaba ɗaya jikin. Yau idan hannunka ka ji rauni, ya shafi kanka, ya shafi ko'ina. Idan wani abu daga jikinka ya samu matsala, kana jin ciwon kai, jikinka ma gaba ɗaya ya ɗauka. So idan har aka ci mutuncin wani, to ka ji a ranka, yau idan ni ne aka ci mutunci na, ya zan yi? Dan Allah zaka yayata? Idan yau aka yi posting ɗan uwanka aka ce ya yi kaza ya kaza, tsakaninka da Allah zaka yi posting? Wallahi ba za ka yi ba, sai dai in kai mutumin banza ne. To yadda za ka ji a zuciyanka idan ka ga naka an ci mutuncin shi, ba za ka yayata ba. So haka ya kamata ka yi protecting wannan wadda ake so a ci mai mutunci. Na ɗaya kenan. Na biyu, idan ka ga za a ci mutunci ko an ji mutuncin ɗan uwanka, ya kake ji a zuciyarka wajen tashi ka kare haƙƙin shi? Ai za ka ji kai duk wani mataki da ya kamata a ɗauka, in ma a je a kai kotu ne, in ma a yi reporting hukuma ne, yadda dai idan ya same ka za ka yi, haka ya kamata mu. Yawanci mutanen da ke abin da suke yi, wallahi saboda sun sani cewa mu al'umma mun yadda da shi. Shi yasa za ka ɗazu na ɗan yi zafi saboda abin yana ɓata min rai yadda al'ummanmu muke jin daɗi idan wasu mu sun faɗi, muke jin daɗi mu yi gulman wasu, muke jin daɗi mu ga wasu lalace. Amma ai abin ka yi kuka ne yau ka ga ɗan uwa ko ‘yar uwa musulma mai shekaru ta fito kafafen sadarwa wadda mutane dubbai har miliyoyi suna iya su gani, wai har lalacewar mu ya kai haka. A ce yau yadda aka san mu da tarbiyya da kunya, sai ka fito fili idan jama'a, idan duniya, ka tona wa ɗan uwanka asiri. Lalacewan ya kai lalacewa. Dan Allah mu gane cewa mu ƴan uwa ne, kuma duk kuskuren da mutum ya yi a duniya, mu sani Allah subhanahu ta'ala mai rahama ne. Rahamaniyan nan muna so ta gama kowa da kowa. So kar ka ji daɗi in an tozarta wani, kai ma zai iya samun ka. So duk yadda za ka yi, saboda me, mu sani kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa ko za mu iya mu kare wadda aka zalunta da wadda ya yi zalunci. To a wannan context ɗin, wadda ya yi zalunci shine wadda ya tura wannan bidiyo ɗin na tozarta mutum ko na tona wa mutum asiri. Shi kuma wadda aka zalunta ko shine wadda aka tura shi. So kowanne guda biyu zaka iya protecting ɗin shi. Na farko, wadda ya tura wani abu don tozarta mutum, shi a san yadda za a yi kar a yayata abun. Kar a yayata, saboda cin mutuncin mutum bai da amfani. Wadda kuma ya yi shi ma dole ne shi ma sai an kare shi. Ya za a kare shi? Na ɗaya, a ɗauki mataki a kan shi. Za a yi mai wa'azi in na wa'azi ne, za a kai shi ƙara in na kai ƙara ne. Saboda wallahi wannan abun ya wuce duk yadda muke tunani gabaki ɗaya, saboda mu generation ɗinmu ne yanzu muna ganin abin da ke faruwa kullum da kullum, gaba ɗaya kullum lalacewa muke ƙara yi, rayuwa na ƙara wahala. Maimakon al'umma mu tara kanmu waje ɗaya mu fuskanci matsalolin da muke fama da shi, matsalolin rashin tsaro, matsalolin da suke fama da mu da dama na rashin tarbiyya, na shaye-shaye. Amma wai a ce mu ɗinnan al'umma yau mutum da gemu ya sai ga namiji ma, da ya kamata ma ku haɗa hadda maza. Maza yanzu suna bala'in son gulma. Sai mutum ya ɗauko ya yi posting, ka ga namiji shi ma wai a wannan gulman yana sharhi.
Ai akwai wani mawaƙi da yake cewa maza ne ke gulma yanzu.
Tsakani da Allah abun akwai ciwo. Mu da a zamanin ma'aiki muke fita muke daga, amma yanzu a ce namiji kana gulma, mace tana faɗa da ƴar uwarta mace, kai namiji har da kai ake gulma. Haba, lalacewan ya kai lalacewa. Ai in ba mu ce su bari ba, to ba za mu shiga cikin su mu yi tare da su ba.
To Allah ya kyauta.
Amma I know, just to end it, dan Allah dan Annabi, dukkaninmu mu gane cewa wallahi ƴan uwa ne mu. Wallahi babu daɗi ko kaɗan kaga ko da maƙiyinka ne ana cin mutuncin shi, babu daɗi. Mu suturta junanmu, mu ji kan junanmu, mu so junanmu. In muka yi rahama sai Allah ya mana rahama. Wannan faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To muna godiya Khalifa. A gurguje, lokaci ya riga ya hararo mu. Khadija, cikin ƙasa da minti 1, shin ya kike ganin za a kawo ƙarshen wannan dambarwa?
To da farko dai zan ja hankalin mata Mace ta ƙoƙari ta fahimci cewa ba dole ba ne fa sai ma ta yi ƙawa. Na farko ke da kanki zaki iya zama ƙawar kanki da kanki. In kuma zaki ƙawa sama sama, ba dole na can can ƙasa ba. Duk in shawara kike nema, akwai irin wuraren mu counseling centers wanda aka baki shawara kin tafi kin tafi shikenan, ba ruwan wani da ke. So sannan su kuma waɗanda suke amfani da waɗannan shafuka ya kamata su gane yanzu duniya ta ci gaba. Kowa abin da zai kawo mai ci gaba yake nema. Menene amfanin gulma? An daina ma yayin gulma. Sai waɗanda ba su da abin yi. Duk me yi mutuncin shi zubewa yake. Me amfanin tozarta wani? Idan kai ne aka tozarta ba za ka ji daɗi ba. So ya kamata duk abin da mutum zai yi ya sa a shi a kan shi a wurin. Zan ji daɗi in aka mun? Idan ka san ba za ka ji daɗi ba, kai ƙoƙari kada kai. In rigima ya haɗa ka da wani, ku je ku yi a waje ba a social media ba. So ya kamata ya zama mun ƙara zama a aminan juna, musamman mata da ake mana kirari in mace 'yar uwar mace ce, mai ciwon 'ya mace na 'ya mace ne, amma kuma har yanzu mata kun kasa proving. Mata kun kasa proving, ya kamata ya zama challenge.
To,
Ya kamata, don maza suna mana dariya.
To da fatan ciwon 'ya macen zai kasance na 'ya mace kamar yadda Hausawa ke cewa. Masu sauraro duka a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar tamu da fatan an fa'idantu da ita. Duka-duka a nan zan yi sallama da ku, sunana Fauziya Dauda da ke cewa bisalam.